Malam, don Allah, wanda tsananin wahala ta sa har ya karya azuminsa, yaya zai yi? Tsananin wahala. Ba wahala ba, tsananin wahala. Ita tsananin wahala shine malamai suka yi mata fassara guda uku. Tsananin wahala shine abin da zai haifan maka da ciwo. Tsananin wahala shine abin da zai sa kana ciwon, ciwon ya ƙara girma. Tsananin wahala shine kana cikin ciwo, wannan wahalar ta sa ciwon ya ƙi warkewa ko ya samu jinkirin warkewa. Duk da aka samu ɗaya daga cikin ukun nan, to kawai a sauke azumi. Domin Allah bai ɗora maka azumi dan ya kashe ka ba. Ta yi la'allakum tattaquna, ba la'allakum tamutuna ba. La'allakum tattaquna, dan ku samu takawa. Amma samun wahala matsakaiciya, dama Allah ya san za a sha wahala matsakaiciya. Shi yasa ya ce ka a ci, ka a sha, ka kuma a je ma iyali. Ya toshe maka ƙofar sha'awa, saboda ɗan adam yana da tukwane, yana da ƙorai guda uku. Akwai ƙwaryar zuciya wacce ake son a cika ta da imani. Akwai ƙwaryar hankali wacce ake son a cika ta da ilimi. Akwai kuma ƙwaryar uwar hanji wacce ake son a cika ta da tuwo. To sai Allah ta'ala ya rage maka ƙwaryar tuwon domin ka samu damar cika ƙwaryar hankalinka da kuma ƙwaryar zuciyarka. So da haka kamar wata tarbiyya ake maka cewa Allah nan da kai imani da shi, ka yadda da shi, to bari ya gwada imanin nan naka. Duk wanda ya azumi ba munafiki ba ne. Haka malamai suka ce, duk wanda ya azumi ba munafiki ba ne. Domin munafiki ba zai iya azumi ba, dan ba wanda ya san ana azumi sai Allah. So da haka in kana son ka gwada ƙwaryar imaninka, to azumi ne zai gwada. Ba wanda ya san kana azumi sai Allah. Za ka iya ƙin niyya, za ka iya shiga ɗaki ka samu malmala, ka sa mata miya, ka cinye ta, goge bakinka, ka fito kana wash, anya za mu iya kaiwa? Duk duniyan nan, duk duniyan nan waye sai ya hango malmala tuwo a cikinka? Ashe kaga in dai har kai azumi, baka ci ba, baka sha ba, la a fili wala a ɓoye, ya nuna kana da imani da Allah. Saboda haka ba abin da yake bayyanar da imani nan take kamar azumi. Shi ce al-sawmu li, as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni nake sakayya da azumi. Saboda haka bawan Allah, in wahala ta yi tsanani, da ka ce wahala sai mu ce ba aka rama kalla, ai dama ana shan wahala. Amma da ka ce tsananin wahala, ka kula da kyau. In ka ce malam ina azumi ina shan wahala, sai in ce ni ma haka, amma abin da nake son Allah zai min shi yasa na jura wahalar. Kuma wahalar ma ta me? Za ka ga ba ƙauye a ƙauye tayo itace, ta goyo jariri, ta riƙe fatanya, kuma tana azumi. Za ka tarar da mutum yana dako, ya ɗauro kaya a kansa, wani yana tallan turmi, ya to turmi, ya ɗora turmi ƙarami a kan babba, kuma ya riƙe taɓare a hannunsa, kuma ya shiga unguwa yana a sai turmi da taɓarya, ya wuni kuma azumi yake. Za ga mutum yana dako, yana ɗaukan shinkafa 50 kg guda biyu, ya je ya sauke, kuma azumi yake. Kai kana cikin inuwa sai ka ce baka azumi. Wahala kaɗai ba ta sa a ƙi yin azumi, sai tsananin wahala.